Yana da kyau ku yi wa iyayen mazajen ku hidima, yana da kyau ku yi. Ba cewa aka yi haram ba ne, a'a, ku yi. Muna ba wa mace shawara ta yi hidima wa uwar mijinta, ta yi hidima wa uban mijinta. Wani abu ne mai kyau, zai ƙara danƙon soyayya, ya ƙara danƙon ƙauna in za ki iya. Ya zama fil maqdur, cikin abin da za a iya. Ba daidai ba ne a rinka samun jayayya da ke da mijinki akan taimakon uwarsa da hidimar uwarsa. Ba daidai ba ne, tunda shi ɗin kina masa hidima a dole, to hidimar uwarsa da ta zama dole a kansa, ya nemi alfarmarki da taimakonki, ai ya kamata ki nuna mai karamci, ki taimake shi wajen kulawa da uwarsa. Amma a babi na adalci mun gaya miki cewa wannan ɗin ba dole ba ne, ba tilas ba ne, ma'ana baya cikin sharaɗi na zaman aure sai mata ta yi hidima da wahalhalu da faɗi tashi wa uwar miji ko uban miji. Idan ba gane ba, baya cikin abin da idan ba ta yi shi ba Allah zai kama ta yi mata azaba. To amma yana cikin abin da zai kawo zaman lafiya. To ai sai ki, in za ki iya, zai kawo kwanciyar hankali, ‘yan uwan miji su so ki, su ƙaunace ki. Wasu ba su da dabara a cikin ku mata, ba su da siyasa. Zama da namiji sai da siyasa. An san siyasa ko? Ɗan siyasa haka yake, yana da siyasa. Ba a zama da mijin yau sai da siyasa. Idan na ga cewa sai na bi mahaifiyarka na mata hidima zan samu zaman lafiya da aure na zauna lafiya da kai, wallahi sai in mai da hidimar uwar taka ya zama wajibi a kaina. Ni na wajabta kaina, ko da shari'a ba ta wajabta min ba, amma zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake ka. Zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake danginka. Zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake ta ita kanta. Da na zo na batta ta zo ta zama mun karfan kafa, na tara 'ya'ya a gidanka, mahaifiyarka ta hana ni zaman lafiya da kai. 'Ya'ya zagada zagada, gandan gandan ga sunan, shekaru ka karar da ni gaba ɗaya, in zo ina da ciwon kai tsakanina da mahaifiyarka, ai gwanda in sauke kaina in bi ta kawai. To wannan shine siyasar zamantakewa. Akwai wata mata baiwa Allah, na sha buga misali da ita a karatu, ɗalibar mu ce take ban labari irin wannan matsaloli suna ta faruwa. Ta ce malam, da na ga tsohuwan nan za ta tayar min da hankali, ni kuma ina son mijina, na ga lalle za a raba ni da shi, ga 'ya'ya ya tara mun, in na fita na bar gidan nan ina za ni? Ta ce kawai malam sai na mai da faɗan ya zama wasa. Ta ce wallahi malam, duk inda sati ya kai ƙarshe sai na je in tsuguna in gaishe ta, in ce hajiya yaya jiki, yaya al'amura, ba ni kayanki na wanki. Ta shiga ɗakin, ba cewa na ga kin ɓata rai kina turɓuniya, ni ba cewa ne ki je ki mata wanki ba, labari nake baki kurin, ina faɗa wata sai ta wani haka, ma'ana ni kan ba zan mata wanki ba, ni ba da ke nake ba wallahi. Ta ce malam, da na ga faɗan zai zama wahala, zai zama damuwa, an fi ƙarfi na, kuma ɗanta bai zai goyi bayana ba, wallahi kayan wankinta nake tattarawa, in je in wanke su tas, in goge, in kawo kuma in ajiye na yi godiya kuma. Ta ce amma fa malam, ni kuma nawa kayan kuma sai in tara wa ɗanta in ce ya kai mun wanki da guga. Kai, wannan mata 'yan siyasa ce wallahi. Wallahi tallahi. Ta ce kuma dole ya kai, da ya zo yana tattara kayansa zan zubo nawa a wanko a goge, ni kuma na wanke na uwarsa. Ta ce malam, in ya mana cefane, lafiyayyen cefane, naman kaji ne, wane ne wane ne, ta ce wallahi da rabon uwarsa a ciki, ko bai ce in kai wa hajiya ba, wallahi zama nake na mata farfesun kaji lafiyayyu. Tana son naman kaza tsohuwan nan. Ce in haɗa mata namanta a langa da romo, in je in ce hajiya na zo gaishe ki ne, yaya aiki, yaya gidan, ya kuke, a lafiya kalau. Sai in dan miƙa mata. Tsohuwan nan in ta fara karya kashin nan sai ta rinka Allah miki albarka, Allah miki albarka, Allah zaunar da ku lafiya, kin kyauta, Allah kyauta. Eh, tsohuwa ta sha kaza, ai dole ta yi addu'a.
Siyasa kenan.